Wai shi Albani me yasa in ya zo nashi karatun sai ya sha bamban da na wasu? To na farko dai Albani ba zai iya gaya maka me yasa su suke nasu ba, amma Albani zai iya gaya maka kaji a bisa ka'idojin da yake bi wajen fassara hadisan shi. Duk hadisin da Albani zai zo ya karanta maka, sai ya yi ƙoƙarin ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin. To kaga kuma ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin, na ɗaya suna buƙatar wadataccen lokaci, na biyu suna buƙatar ɗabbaka su ƙa'idojin akan hadisan, to suna buƙatar nazari, suna buƙatar kayan aiki, su ne littattafai, sannan kuma suna buƙatar komawa zuwa ga Allah. Nan barin gaya ma, wallahi jama'a, wani littafin ka gana ɗaga shi a nan ko rabona da shi ya wuce shekara 20. Na karance shi, na aje shi, amma in Allah ya so buƙata na kama ni ko na san shi nake buƙata, na san kuma zan zakulo abuna kuma zan buɗe kawai, zan tafi inda nake so in duba. To kaga anan yana buƙatar komawa ga Allah, wato kullum sai ka ne kana neman agajin Allah. Ya Allah, abin da na karanta, Allah ka riƙe mini shi. In ba haka ba, zan baka mamaki in na ce maka duk littafin da ka ga na siya na sake maimaitawa, ina sane. Ban taɓa siyan littafi na sake maimaita shi ba da kuskure, ban taɓa yi ba. Da kuskure na ce maka, ban taɓa yi. Duk littafin da na taɓa siye, ni na san na siye shi, kuma ina siyan littattafan nan tun 1978. Amma duk littafin da na siya, in Allah ya so, ni na san na siye shi. Girma ne da ya fara shigowa yanzu ma nake manta nawa na siya, amma da har kuɗin da na siya da inda na siya, wallahi ina tunawa. Amma har yanzu duk littafin da na kalla nan, da dama cikin guda 10 ina iya gane guda biyar ina ne na siyo su, ko ina na siye su kuma a duniyan nan ina iya tunawa. Sannan ina karanta abuna ina iya ganewa. To kaga wannan ko, wallahi zama nake rinka roƙon Allah. In na karanta abu sai ka jinna cewa, "Allah ka riƙe min wannan abin da hannunka na dama." Wannan shahararriyar addu'a ce gare ni. Allah ka riƙe min wannan abu don girman Alƙur'ani. Ya Allah ka dubi farar manufata, ina son in wa annabinka hidima ne, ka taimake ni in iya halarto da wannan abin duk sanda nake so in halarto da shi. To don haka kaga kana buƙatar ka je a koya maka, kana buƙatar kai kuma ka samarwa da kanka lokacin nazari da bincike, kana buƙatar kuma ka iya ɗabbaka nazari da bincike ɗin akan abubuwan, sannan kana buƙatar ka rinka komawa ga Allah. Saboda haka duk wata magana da kake jin ina faɗi a nan wadda za ka ɗauka ko isgilanci ce, wallahi ba na nufin isgilanci ga kowa, ko nuna cewa ni wata tsiya ne, wallahi ba wannan ce manufata ba. Amma kalmomi suna iya bayyana a zuciyarka da gwargwadon yadda ka fahimce su, amma kuma mai kalmomin yana da uzurin ya bayyana maka ga manufashi. To in kuma ka saba wa manufashi, ka fahimci wani abu daban, to kuma wannan ya rage maka naka. Saboda haka ban taɓa wata magana don in nuna ni ne wani ba, don in nuna ji da kai, amma ta iya yiwa kalmomi na su fassaru haka a zuciyarka, amma ba manufata kenan ba. Kullum ne ina komawa zuwa ga Allah ne, ba don komi ba, ina duba menene tarbiyyar magabata. Bello ya taɓa tambayar Shehu ya ce, "Baba, na ga duk sanda ka taho daga gida baka tsayawa ko ina, amma kana dab da zaka shiga zauren karatu sai in ga ka tsaya kana addu'a. Don Allah, wace addu'a kake?" Bello ya tambayi Shehu wannan. Na kawo muku wannan tarihin a cikin laccata Jihadin Ɗan Fodiyo Ba Hawan Daushe ba ne. Sai Shehu ya ce, "Ina roƙon Allah ne, Allah maɗaukakin sarki, abin da na zo zan karantar da ɗalibai na, Allah ka taimake ni wajen iya isarwar, sannan Allah ka taimake ni su almajiran su fahimci abin da na zo karantar da su." Wannan ka koma cikin Alkur'ani ka dubi mai Allah yake cewa game da wa? Game da Annabi Musa da Harun. Menene addu'arsu? Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ashe annabawa da kansu a fagen addu'a, a fagen da'awa, addu'a suke. Ya Allah ka taimake ni su fahimci maganata. Ya Allah ka haɗa ni da mataimaki, shine ɗan uwana Harun. Wannan addu'ar Musa kenan. Don haka ku rinka yin addu'a. Duk abin da ka karanta, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah maɗaukakin sarki, wannan abin da na karanta, don girman ka Allah ka sa an fahimce shi.
Ya Allah, duk lokacin da nake buƙatar shi, Allah ka tunasashe ni shi. Shikenan. Shi yasa sai ka ga tsidib wani lokacin da rana tsaka sai ga na shigo nan ina tsintsintar littattafai. Na zo kan wata matsala ne kawai sai kwakwalwata ta tuno mini ina buƙatar in duba Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, ina buƙatar in duba Targhib wa Tarhib na Munziri, ina buƙatar kaza. Saboda me? Saboda kafin wannan lokacin na karanta. Wannan ma wani abu ne wanda ya kamata ka sani. Ba ranar gini ake zane ba, ai ba ranar buƙata, ba ranar tafiya ake fafa gora ba. Idan ka sai littafi kafin ranar da matsala za ta kawo kan shi, ya kamata ka karance shi tsaf sai ka aje shi. To ran da buƙata ta kawo shine sai ka kai hannu sai ka ɗauko. In ba haka ba sai ka tara littattafan ka je ka yi hayaniya ko sai wani ya biyo hayaniyar ka sai ya zo a ɗakinka sai ya zo ya zaro maka. Haka muka yi da wani tsohon principal wanda ƙarshe a unguwar ya zauna. Ka je makabarta, aka zo za a saka yarinya mace a kabari. Na ce, jama'a, cikin ku wane ne jiya bai kwanta da matar shi ba? Sai kawai sai hau faɗa, wai shi ya zauna a ƙasar Masar. To ko shi ne Husni Mubarak? To ina ruwana? Wai kawai shi ya zauna a ƙasar Masar, bai taɓa jin wani malami ya yi irin wannan ba. Sai na ce a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine yake faɗin wannan hadisin, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Al-Muhalla ta al-Imam Ibn Hazm. Shi ya karanta Bukhari bai gani ba. Sai na ce a ka karanta. Ran nan na zo wucewa ƙofar gidan shi dan isgilanci, wai sai ce mu, ya walad, ya walad, wai kai yaron nan zo ga Bukharin, zo ka buɗo mini. Kawai ina yin haka kawai sai na buɗo mai sai wai kuma sai ce to hujja kenan. Sai na ce a ita kenan mana, amma dai na faɗa ta tabbata. To kaga zaman da ya ƙasar Masar aikin banza ne. Saboda haka kun gani jama'a, idan ka karanta, ai in ka sai littafin sai ka karanta. Da wannan ne nake ganin aibin ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Sai ka ga ɗalibi ga littattafai a nan, jama'a suna jiran ku ne ku karanta, wai kai kuma kana gaban makarantar nan kana wasa da handset ɗinka, kana ta duba waye ya abin nan, ka sanya wani shegen abu a kunne, wai kana jin wa'azi da aka yi a ƙasa kaza. Allah ya saka maka da alheri, amma ka yi kuskure, domin kai yanzu ba wa'azi kake buƙata ba fiye da karatu. Ana son ne kai ka ginu, ka ginu yadda nan gaba kai za ka yi wa'azin. So akwai abubuwa da shaidan yake bullo maku. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jauzi, Talbisu Iblis, da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Malaman suka ce idan shaidan ya gane idan an kira sallah ka taho sallah za ka samu sallah a kan lokaci, ana kiran sallah sai ka ji wata aya mai daɗi da ka manta ta, sai ka ji ka tuno ta, sai ka fara tilawa. Sai kuma kawai sai ka ji ta kakare maka, sai ka ɗauko Ƙur'ani sai ka gano ta har a yi sallar. Sai shaidan ya riya maka, to ai Ƙur'ani kake dubawa, to ai Ƙur'ani na gaba da komai. A yanzu da ka kira sallah ko sallar ce take gaba. To shine shaidan ya mai da kai sakarai kenan, yayi wasa da hankalinka. Saboda haka a lokacin da zaka je ka sanya karatun Hamawiyya ko tafsirin Malam Ja'afar a cikin CD kana ji, kai shaidan ya bullo maka ta nan ne, saboda ya gane in ka je kana nazari cikin littattafai nan gaba kai ne za ka yi tafsirin, to sai baka a matsayin mai saurare. Eh wallahi, madakhil, madakhil, masayidu shaitan, fatsa yarfe na shaitan ne da yake watsawa yake kamo mutane. Ibn al-Jauzi Abdurrahman cikin Talbisu Iblis ya ce idan kai alaramma ne, shaidan ba zai bullo maka ta karatun hadisi ba, zai bullo maka ta Qur'ani ne. In kai malamin hadisi ne, ba zai bullo maka ta larabci ba, ta hadisi zai bullo maka. Saboda haka ku lura da kyau, kowa ya natsu, ka dubi menene ya dace a san da ya dace. Ran nan na tara maza da mata nan ne musu nasiha. Kai ɗalibin ilimi ne? Ke ɗalibar ilimi ce? Eh. To ki rinka tashi da wuri saboda aiki ya ƙaru. Ƙarfe 6:30 muke karatun fiƙihu a nan.
A tashi ƙarfe 7:30, a sake tafiya, a sake dawowa, a zo a yi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, a sake tafiya, a zo a yi tsakanin magariba da isha. Ke matar aure ce, kina son ki zo karatun, kina son kuma ki wa 'ya'yanki wanka, kina son ki dafa musu abinci. To da kin saba tashi ƙarfe 7 ko? To yanzu ai ƙarfe 7 ba za ta yiwu ba. To ana tashi karatun Sharhu Sunnan nan ko, sai ki je ki rufe ƙofa kawai, sai ki kwanta, sai ki tashi ƙarfe 3 na asuba, ki dafa abinci, ki dafa wa yara ruwan wanka. Kafin sallah asuba duk kin gama wanke su. Ana sallah asuba sun ci abinci, kowa ya sa uniform ɗin shi. Sai ki ce musu lokaci kaza na yi ku wuce makaranta, ke kuma ƙarfe 6:30 kin taho. Kin ga kin iya managing abubuwan biyu kenan. To amma ko matanmu a arewa suna iya yin haka? Ba sa iya yi. Sakamakon haka ga sunan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara islamiyya a makarantun Izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika ku Ahlus Sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska, bai karatu ba, sai ta ce, "Shege, baka cuce ni ba, ni na yi." To amma yanzu ku dubi me yake faruwa: 'Ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta kuma tana son ta dafa abinci, ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun Risala, muna nan muna karatun Askari, muna nan muna karatun Ahalari, muna nan muna karatun Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabun Shari'a na ainihin Ajurri, manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce, ana karanta ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su, su watse su zama 'yan iska. Jama'ar musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. Ga mutane nan Inyamurai ne da Yarabawa, muna sayayya a wurinsu fiye da shekaru 20. Yau matansu ne lecturori a ABU da FCE da Polytechnic. Me yasa? Shi ya buɗe shago, yana sai da littafai, yana sai da biro, yana sai da kayan mashin. Matar kuma ya je ya auro ta, ta gama sakandare daga garinsu. To shikenan, yanzu sai ce mata, "To abin da za a yi, za ki shiga FCE, ki je ki NCE, ni kuma ina tsara shago. To yara fa?" Sai ce, "A ki rinka tashi da wuri." Na haka sai ga ta tashi da asusuba, ta je ta gyara komai, sai ka ga ta fito, ita ta wuce makaranta, ita ta tura yaran. Bayan kwana 2 yaran sun isa su wa kansu komai, sai ga tana ji da kanta. Wallahi gashi nan Inyamurin da nake gaya muku ran nan, yanzu matar shi PhD holder ce. Da ta gama PhD ɗinta har nan ta zo tana cewa to tana so ne in yi mata hanya a ɗauke ta aiki a ABU. Ga PhD ta ta gama. Amma wallahi ya zo da ita garin nan da kanta irin kan maza, kwaskwas ne a kanta. Ta gama sakandare tana hurhurarriyar ƙauye, amma yanzu PhD take da shi, tana lecturing kuma a FCE. Shi kuma yana nan yanzu yana ci gaba da shagon shi. ‘Ya'yansu kuma suna can Ingila suna karatu. A ina suka haife su? A Sabon Garin Zaria. Daga 2015 za a gyara wata doka saboda irinsu.
Shine an haife shi a Sabon Garin Zaria, to shi ɗan Sabon Garin Zaria ne. Na haka ba wai magana ya tsaya ciyaman ba, har hakimi za a iya bashi. Za su yi law, za su yi act, za su yi doka, za su yi kwaskwarima wadda za ta yi haka. Saboda haka kuna nan an haife ku a Sabon Garin Zaria, ba ku tsinana komai ba, sai an taɓa ku: ku ne Hausawa, ku ne Fulani, ku ne Hausa Fulani, me za a gaya muku? Shikenan. A kasuwanci suna nan yanzu, ka shiga 'yan awo, ka je ka ga su wane ne suka fi harkar wake a garin nan. To ku je ku yi nazari. Sannan ku shiga cikin jami'o'i. Wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku. Ku je ku ga in gari ya waye a cikin garin namu, cikin Zaria, samari irin ku, sai ga yaro ɗan shekara 22 ya je ya sa wata dabgegiyar riga, yana yawo kamar ɗan tantabara, wai ya zama maroki. Ya samu wasu 'yan awaki ƙwaya biyu ya siya a ya ɗaure a gida, ana ta murna cewa ya kama sana'a mai albarka. Kaga awakin shi biyu. Ɗaya kenan. Na biyu, ku kalli tashoshin talbijin, ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta Channel News, zan ga labaran ƙarfe 10, sai hannuna ya kai kan wata tasha, ga 'ya'yan Hausawa samari kusan su 50 da yarinya ƙwaya ɗaya suna rawa da waƙoƙi irin na Indiyoyi. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Akwai matsala. Wannan yana reading yadda mustaqbal ɗinmu zai kasance. Ka je birnin Kano yanzu ka ji mecece atmosphere yadda take kewayawa. Yanzu samari kowanne zai shiga wannan rawa, zai samu kuɗi. Zai maka ƙarya yana karatu, amma je ka gani suna karatun. Za ta yi maka ƙarya tana karatu, je ka gani tana yi. Don wallahi barin gaya muku, wallahi ba zai iya yiwa ka karanta karatu karatu na haƙiƙa kuma kana drama ba. Sai dai in karatun akan drama kake, to za ni tatar da mu je mu. To kaga ko duk mai karatu akan drama ko, wallahi laisa min al'iri wala min nafir. Kakka ji tsoron shi, dan har abada ba zai zama wata tsiya ba. Ko da mishi mari in ka haɗu da shi, ba zai taɓa zama sufritandan 'yan sanda ba, ba zai zama DPO ba, ba shi da ma'ana. Waɗannan yara da na ga suna rawa, jama'a, kaf da na dube su a tsabar ido, ba wanda ya kusa da shekara 30. 'Ya'yanmu ne Hausawa, Fulani, Musulmi, 'yan arewa, tsakanin Kano, Zaria da makamantan wurare. Waɗannan yaran su ne ya kamata a ce suna karatun engineering, su ya kamata a ce suna karatun kaza, a daidai lokacin da ga tsaransu can su kuma su ne wa kansu faɗa suna karatu. Ba drama ce ba sa yi a America ba, ba drama ce ba sa yi a kudancin ƙasar nan ba, amma can duk wanda kuka ga yana drama to lalatacce ne, baya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Mu kuma nan fa 'ya'yan mutane ne masu mutunci nagari, su ne suke shiga. Me yasa? Ana samun kuɗi. To ba girin girin ba mai za a zo ran da za ta daina samun kuɗin, a lokacin kuma tsufa ya kama irinsu. Saboda haka ina ba da shawara, musamman matasa, kar ku yi wasa game da harkar karatu. Shi yasa ka ji kafin in fara karatu yau ne waɗannan maganganu da kaushin murya. Lallai ka dage, bayan karatu ba abin da za ka ci moriyar mu, iyakar karatu ne kawai za ka ci moriyar mu. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, idan ku Musulmi ba ku yi karatu ba, to irin waɗannan mashari'a, irin waɗannan projects nawa ko farawa aka yi. Yanzu na buɗe ƙofa ne. Wane matashi yana nan, shi ma yana cewa zai gina makaranta irin ta Albani. To nan gaba makarantun za su zo, za su zama da dama kenan. To za a zo ana neman suwaye za su karantar. Abin da ya faru a Malaysia kenan. Malaysia, Mahathir shugaban ƙasa ne, yana nan da ran shi, bai wuce shekara 60 a duniya ba. Nan Najeriya ya zo ya ce don girman Allah yana son rubuce-rubuce da 'yan Najeriya suka yi na thesis, na project da digiri da masters da PhD, yana so da Allah a tattara, a taimake shi, a bashi copy akan harkar kasuwanci da industrialization da noma.
Yana so zai je da shi da masanan ƙasar shi su je su shawara, su yi nazari. Daga nan ABU da Ɗan Fodiyo da Ibadan da jami'o'in Ilorin aka ɗibi waɗannan, aka ba shi ya photostat ya tafi. Da ya je, suka je suka karanta ko, sai su ga cewa ai wannan binciken da 'yan Najeriya suka yi, ai ya fi ƙarfin ilimin masanansu, professors ɗinsu su iya fassarawa. Ba za su iya fassara ba, za su iya putting nashi in action ba, za su iya implementing ba. Wato an rubuta in an dasa bini da zugu, in an matse bini da zugun, za a iya juya shi ya zama kaza, zai zama man fetur, zai iya zama yogurt, zai iya zama kaza. Wani ɗan Najeriya ya yi bincike daga ina? Daga University Ibadan. To sun tafi da binciken, sun karanta, wallahi sun kasa yi. Sai sake dawowa Najeriya, Mahathir ya sake dawowa, ya ce don Allah a taimake shi da masana su je su fassara wannan abin, a karantar da mutanen shi, ya kafa masana'antu, a ga abin a aikace. Wallahi abin da ya faru kenan jama'a. Mahathir, ɗaya daga cikin implementers ɗin ko, wani Bayarabe, Professor Aremo, musulmi ne. Wata 3 da ya wuce an yi hira da shi a tashar talbijin. Sai gashi ya zo ya kawo ɗan shi makarantar nan, domin 'yan uwan shi suna da 'ya'ya a makarantar nan. Sai gashi ya zo. Na ce, "Prof, na yi ta ganin ka a talbijin kana ta bayani." Ya ce, "A ƙwarai da gaske, malam." Muka zauna muka yi hira kusan awa 3, nan ne yake juye mana waɗannan abubuwan. Ya ce thesis ɗinmu ne mu muka rubuta, suka zo suka samu photostat, suka je suka kasa karanta, suka kasa fassarawa. Ba fassara daga wannan ba ni bakin baka fassara ta dukan ƙato ba, ba ita ake nufi ba. Ana nufin saka abin a aikace, yi a aikace. Sai suka kasa, sai suka ce a basu malamai, aka basu, suka kafa makarantu, suka kafa ma'aikatu. Shine ya samar da Industrial Revolution, juyin juya halin da ya faru a ƙasar Malaysia. Sai ya zama juyin juya halin ya tsallake harkar kasuwanci da noma. Juyin juya halin har ya kai zuwa ga me? Makaranta, ilimi. Waɗan duk yaron da ya je ce maka ya yi makaranta a Malaysia, tambaye shi azuzuwa nawa ne a makarantar. Flat ne za a samu ɗan ƙwaya ɗaya, sai a ce shine Faculty of Engineering, sai a samu wasu ɗakuna, sai a ce shine Department of kaza. Su ne jami'o'in. Amma akwai masana, akwai practitioners, akwai waɗanda suka iya aiki a aikace. Don haka ga sunan 'yan Najeriya yanzu ina suke tafiya karatu? Malaysia. Amma ku duba, duk yaron da ya je Malaysia karatu, ka tambaye shi suwaye malaman. Hausawa daga ABU, Hausawa daga Dan Fodiyo, Yarabawa daga jami'ar Ilorin da Ibadan, su ne malaman. Su kuma waɗancan 'yan Malaysia, 'yan Mali, yaran nasu, su kuma su ne da ƙasar, su ne da makarantun, su suke karɓan dalolin. Don haka ku dubi rashin, ban taba ganin rashin fasaha wanda ya tayar min da hankali irin wannan ba. Rubutun a nan aka yi, malaman na nan ne, ɗaliban daga nan suke tafiya. Abinda za ka ce me ya hana mu a zo nan a yi mugunta. Yanzu muka ce za mu buɗe jami'a a nan, duk hasada sai ta dawo kai. Shikenan, ina tsallaka Malaysia yanzu na tafi, sai ka buɗe, su maraba suke. Jama'a, bara na je ƙasar Ivory Coast. Da labari ya yaɗu ga wurin masu mulkin ga wani ya zo kaza kaza, sai aka turo min minista. Wallahi ya zo yana yi min tallan abubuwa ne na ci gaba ko, amma sai da ya rinka guntsa min bakin ciki. Kun san me yake cewa? An ce kai malami ne, zo ka kafa makaranta a nan. An ce kai ɗan kasuwa ne, ka zo ka yi masana'antu a nan. Za mu baka fili kyauta, kuma ba wanda zai tsangwame ka, ba hasada, gwamnati za ta goyi bayan ka saboda ci gaba ne, ka zo nan. Baya jin Turanci sosai, Faransanci yake ji, so Turancin broken broken yake. "Come, come and invest here. No one will do wicked, no wicked, no bad. You no go see bad thing, no bad thing. Good, good. Come build school, come and build mosque, come and pray, no problem." Wallahi jama'a, minista ne aka kawo mini. Sai zo kashe gari da mota, ya ɗauke ni yana kewaya da ni inda ake tabarmi, inda ake abubuwa. Ya ce, "Ka gani, duk ba 'yan ƙasa ba ne." Har muka je wani wuri, sai ɗayan ashe Balarabe ne, sai na ji suna Larabci. Da na ɗan juya min shi kenan, ya nemi abin nan irin kwarori ɗin nan, shine yake kamfanin tabarma inda suke atamfa da ake cewa 'yar Cote d'Ivoire, yar duka gashi nan ba 'yan ƙasar ba ne.
Ƙasarsu ta ci gaba. Saboda haka wannan gyaran da muke so za mu, bari in dawo magana ta. Idan ba ku je kun yi karatu ba, Allah ya kiyaye. Nan gaba ba kun ji ina cewa za a kafa jami'a ba? Je ka can, ni da gaske nake, ga hoton jami'a can. Har gwamnati ta ba mu izini, saboda haka ba mu da matsala. Yanzu kawai muna jiran mu kafa ne mu samu malamai. Ok, idan muka ce za mu karantar da kaza, ko muna da wadatattun musulmi waɗanda za su yi? Ga dai filayen can, ga plan ɗin, har an ba da approval komai na KASUPDA duka. Kuɗi kawai nake jira in samu in fara gini. Ga faculties can da za a yi, ga department da za a yi, ga irin karatuttukan. Tambayar ita ce, ko muna da musulmin da za su iya karantarwa? Ko muna da musulmin? To idan ba a yin karatun, idan in amsa ita ce eh, amsa in ita ce eh, wadda ni zan iya cewa eh, muna da musulmin da za su iya karantarwa. To amma idan mutane 50 suka zo suka yi irin wannan jami'ar tawa kuma fa, ana da malaman da za su karantar? Shine abin da nake muku ishara. Yanzu Malaysia, shirin da Mahathir ya musu, in aka ɗauko professor daga Najeriya ko, sai a haɗa shi da manyan professors. Kamar shi wannan professor Aremu ɗin, ya ce an haɗa shi da professors guda 10 ne 'yan ƙasar. Suna shi injiniya ne na harkokin ruwa ne da wuta da shukoki da abubuwa dai haka. Yana duk abin da yake, professors ɗin ya ce tsayawa suke a kan shi suna kallo. Su kuma suna duban 'yan ƙasar su cewa ku sa ido. Ran nan ya ce sai buƙata ta kama shi, yana son ya ga vice chancellor na University Maiduguri. Sai to tun daga Malaysia, Bayarabe ne shi fa, mutumin Ilori, ya to tun daga Malaysia ya zo har Maiduguri. Amma ya ce wallahi ganin vice chancellor din da bai ba kenan, saboda ganin vice chancellor din ya zama mai kamar zai ga sarki. Ya da yana ta faɗa, ya ce wace irin rayuwa ce? Ya ce a can da vice chancellor da kowa, duk wanda kake so ka gani kawai, ko kai student ne zaka iya ganin kowa, ba wata matsala. Mu kuma nan sarautar gargajiya ta shiga ciki. Saboda haka matasa, ku je ku yi karatu. Kada wanda ya firgita ka, kar fatara te maka barazana, ƙarya ne. Wallahi al'azimi, kada fatara, kada babu, ka san ya za ka yi maganinta. Je ka ka ɗauki kwangiri, duk ƙarshen yini a baka naira 500, ka ci 200, kana aje 300. Za a fara diploma, ka zo ka yi rijista. A baka da keke, baka da keke, eh, keken ƙarya ne, buga ƙafarka, za ka ƙara lafiya. Tun daga Kwarbai ka taho, tun daga anguwan Madaka ka dako ƙafarka, tun daga Gwargwaje ka taho, ko daga ina ka taho. Wallahi al'azimi ƙarya. Ɗazu nake gaya muku jama'a, keke nake da ita lokacin da nake diploma, lokacin ba a yi majarod ɗin nan ba. Ta cikin fadamun nan wani lokacin nake ketowa. Za mu yi lacca ƙarfe 4, ƙarfe 2 sai ta min a wurin. Sai in taho daga Muciya, awa 2 ya isa har na iso na abin. Saboda haka abin da nake baku shawara, idan ba ku yi karatu wadatacce, to nan gaba za a zo a samu matsala. Shine ana ji ana gani, za a ɗauko wanda ba musulmi ba. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Kafin in kafa makarantar nan, rubuce-rubuce na da nake da su game da tsarin yadda zan kafa makarantar, abokina na fara dankawa. Na faɗa muku wannan a laccar da ne a Cikaji, na sa mata in laccar Cikaji, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Sai da na baku tarihin makarantar, tana nan Esteem International. Ya karɓa sai je fara ɗabbaƙawa game da tsarin primary da nursery. Sai bayan shekara 10 sannan mu muka zo nan muka fara, nan muka zauna da shi akan tebur ɗin nan. Da ya gani abin ya ba shi sha'awa. Amma kun san me ya mun kuka da muka koma gefe guda? Sai ce, ka kai kana da malamai musulmi? Ya ce abin da ya gagare ni a Abuja kenan. Na yi ƙoƙarin ɗibi malamai musulmi, amma wallahi abin ya gagara. Saboda babu wadatattun malaman musulmi a Abuja. Babu.
Me yasa? Me yasa babu wadatattu? Wa ya hana Musulmi su je su yi NCE? Wa ya hana Musulmi su je su yi diploma? Wa ya hana? Ba wanda ya hana. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kun ce talauci, su ma suna fama da talauci. Yunwa, wahala, suna fama da ita. Na gaya muku, a anguwarmu Muciya akwai mace gwari ce, bin gidajenmu take tana tattaro kanzo, ta je ta samu tukunya ta kankare, ta kankare, sai ta zubo a leda, sai ta zo ta gyara, ta wanke, sai ta dafa wa 'ya'yanta sai su ci. Mijinta kullum yana cikin giya, 'ya'ya kuma suna karatu. Ita kuma tana ɗan samu, tana sana'ar robobi da kwanuka. 'Yan canjin da take samu, da haka take ɗaukan nauyin 'ya'yan suna karatu. Yanzu ba ta ba cin kanzo, ba cin ɗan dago-dago, yanzu ba ta ba zaman gidan haya, yanzu ba ta ba talla. 'Ya'yan sun yi karatu, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza. To nan gaba sun ce sun san dama 2015 za mu yi musu tawaye, don haka sun yi shiri sai sun murɗa mulki. Sun ce kuma in suka daga cikin abubuwan da za su yi, sai sun yi yadda duk wanda aka haifa a yankin mu ma sai an kirkiro dokar da sai ya zama ɗan gurin, sai ya yi sarautar gurin. Karka ce ba zai yi ba, wannan ko international order ce. Yanzu ita take faruwa a Saudiya, tsakanin America da Saudiya. Balarabe sai tafi da matar shi, sai ta haihu a America, sai a ɗauki certificate of birth a bashi, bayan kwana 2 a bashi indigene, sannan a kawo international passport a bashi, to ya zama ba America kenan. To su ma 1990 da suka fara zuwa garin Gulf War, yanzu kun ga yaron da aka haifa 1990 ko 91, yanzu shekarar shi 22 ko da uku. To su ma sai suka ce wa Saudiya, to shikenan, mu ma sai ki ba 'ya'yanmu passport, sun zama 'yan ƙasa. A America, ku je ku saurari shirin nan da na gaya muku, Allah Ɗaya Gari Banban. In an haife ka a America, to za ka iya zama ɗan ƙasa America, kowa ya ubanka, kowane addini kake bi, dokar su ta yadda. Amma ba a haife ka ba, to ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba. Sai suka ce to Saudiya ma te musu haka. To ta taɓurzar da ake kenan. Amma wallahi an gama ta taɓurzar, yanzu dole Sarki Abdallah ya sa hannu. Duk ɗan da suka haifa a Jidda, shiga Maka da Madina ba, to sai su koma Jidda, sai su tafi Riyadh, sai su je sai su haifi 'ya'ya, sai su je Saudiya, dole sai ta ba su international passport. To a ka'ida duk inda ka mallaki international passport, kai ɗan ƙasan ne. To wata rana zai iya fitowa takara, wata ran zai iya zama waliyul ahad, ya zama mai jiran gado, daga nan ya hau gadon. Abin da suka ce za su yi mana kenan. To sannan ku tuna, babban abu shine me? Suna haihuwa 'ya'yansu a nan garin, suna zuba su suna karatu, a daidai lokacin da kuna haihuwa 'ya'yanku a nan garin ba kwa zuba su su karatu. Ku tafi Lagos, ku je ƙasashen Inyamurai, ku je ku ga 'ya'yan Hausawa da ake haihuwa suna yin karatu a nan. To ina son ku rinka auna abubuwan. Saboda haka duk waɗannan dogon numfashi da na ja, ina jan hankalinku ne 'yan uwana akan ku yi karatu, ku sa 'ya'yanku su yi karatu, domin da ilimi ake shugabanci, da kuma ilimi ake zama lafiya. Idan kuka ƙi karatu, za a mai da ku bayi. Domin Asari Dokubo ya yi magana, De Klerk kuma ya tabbatar da abin da ya faɗi. Asari Dokubo kuma ƙani ne ga Goodluck, De Klerk kuma kawu ne ga Goodluck. To kaga kenan magana daga cikin gidansu Goodluck suka fito. Ka je ka saurare ta, tana nan a YouTube na intanet, ka ji irin kalmomin da ya faɗi. Kuma ne muku alkawari wata ran zan zo da maganan nan in sa kowa ya je gani insha Allah. Tana nan akan YouTube. Ka je ka sa sunan Asari Dokubo kawai, za ga hoton shi ya fito da video karara, har yana cewa 'yan jaridu, "Gentlemen of the press, are you ready? 'Yan jarida, kun shirya? Kun shirya?" Sai fara magana, shine Asari Dokubo, the Alari of kaza.
Yana son ya tabbatar da cewa 2015 in wane bai zama shugaban ƙasa ba, there will be no Nigeria, there will be no kaza, there will be no kaza. Duk abubuwan da ake bayarwa za a daina bayarwa, za a daina kaza. Karka ce bakin wawa ake jin magana, ya yi a madadinsu ne. De Klerk ya zo ya tabbatar. Shine har De Klerk ya je ja kunnen Obasanjo, kai ka bar mana yaron nan namu, sanda kake mulki akwai wani ɗan Niger Delta a gindinka ne? To ka bar mana shi, ba ruwanka. Shine ko ga Obasanjo ya fito yana faɗa da shi yanzu. Shine Obasanjo ya je yana goyon bayan su, kuma za su tsaye da su Sule Lamido. Shine faɗan da ya kacaɓe, in kai baka sani ba. Shine faɗan da ya kacaɓe. Yanzu an kama 'ya'yan Sule Lamido, ana kaza, duk yadda za a yi blackmailing duka. Duk abubuwa ne suke ta wasan kura da hankalin mutane. To a taƙaice, da ilimi shine kawai za ku gano waɗannan abubuwan, kuma da ilimi shine za ku zauna lafiya. Matan aure, kar ku sake ku zauna ba ilimi. Ƙarshen magana ta kenan. Kada wanda ya bar matar shi ta zauna ba ta da ilimi. Kowa ya je ya sa matar shi a makaranta. In na ce makaranta, ina nufin makaranta ta koyan addini, shine awwal wajibin. Sai kuma ka tsaya ka duba ko akwai buƙatar a sa ta ta ci gaba da karatun boko. In babu buƙata, ba lallai ba ne. Ku dai ku je ku yi. Kuma akwai buƙatar, don za mu ce duk 'yan kasuwan Tudun Wada su tafi FCE ne? Za mu ce duk 'yan kasuwan Sabon Gari da Kwanar Singa su je su Aminu Kano College of Legal Studies? A'a, suwaye suke da buƙata, suwaye ga sun cancanta, ya zama muna da wakilci. To haka matan aure, ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi NCE, sai ta je ta yi digiri ba. A ana da buƙata. To sannan malamai masu islamiyya, ina ba ku shawara ku kirkiro darussa waɗanda matanmu na aure za su rinka koyan abubuwan da ya shafi ilimin zamani, don ku kare mana mutuncinmu. Mun fara yin wannan a Muciya, kuma Allah ya albarkace mu akai. Shine mace bata je College of Nursing ba, bata je menene Makarfi, menene Shehu Idris College of Health Technology, amma ta iya anguwar zoma, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya duk abin da wannan za ta iya. A nan Muciya aka tsara, a cikin rumfar kwano ake karantar da su. Me kuke tunani yanzu muna da irin wannan ginin, me kamata a yi? Wane matarka ta yi secondary, ta yi science, to su zo za mu karantar da su ilimi akan nursing, za mu karantar da su akan kaza, za mu karantar da su akan kaza. Kai kuma ka tafi kasuwa, ka je ka samo kuɗin makaranta ka kawo. So aiki ne za a haɗu a yi, jama'a, amma kar ku zauna kawai ba ku da ƙirƙiro, gano, rusko abubuwan da za su amfanar da al'umma, sai dai kullum a zo a firgita mu. Da haka ina rufe bayani na da cewa duk maganganun nan da na yi, ban yi wata magana don in kashe wa kowa zuciya ba. Ba na yi ta ne da nufin irjafi ba, in saka muku tsoro a rai, a'a, na yi ne don in yunƙurar da himmar ku. Anas ɗan Nadar, da munafukai suka zo suna cewa kutila Rasulullah, an kashe manzan Allah. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya jefar da makamin shi sai ya gudu. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya zauna kawai, lakashi ta mutu. Anas ya same su suna kuka, lafiya? Sai suka ce kutila Rasulullah, an kashe manzan Allah. Ya ce an kashe manzan Allah kuma sai ku zauna kuna kuka? Qumu famatu ala ma mata alaihi Rasulullah. Ku tashi ku je ku mutu akan abin da manzan Allah ya mutu, ku tashi. Anas ya tashi ya shiga ya sara da suka, aka sare shi, aka so kusan mashi suka datsa wajen 80 da wani abu a jikin shi, aka samu gawar shi. Haka ake son namiji. So waɗannan maganganun da ne ƙalubale ne na jefa muku, ba na faɗa ba ne don ku gane suwana sun fi mu, suwana sun fi mu shiri. Ina faɗin magana ne ni ina yunƙurar da zuciyarka. Shi yasa ba karaya ba ce, ba kuma karyar da zukatanku ba ne. Ana so ne a riski abubuwan da aka gaza kaiwa insha Allah. Muna roƙon Allah abin da yake daidai ya datar da mu, abin da yake kuskure Allah ya raba mu da shi. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.